Bayan ƙarfe 9 na dare da rabi sai aka kawo mana ita an bubbuge ta. An bubbuge ta, jini na zuba kunnuwanta da bakinta da kuma nan wurin haɓarta. Muka zo asibiti da ita specialist, kuma an kada ta rijiya, an ciro ta rijiya. Wani bawan Allah, ƙanin surukinta, ma'ana baban mijinta dai, shi ya ciro ta cikin rijiya ya kawo mana ita cikin gida. Shi ma mijin yana wurin neman abincinsa bai sani ba.
Ya an ka tsamo ta a rijiya?
An tsamo ta a rijiya tsirara, ba komai a jikinta. An ɗauki wandonta na jikinta an ɗaure mata.
An ɗaure mata?
An ɗaure mata hannuwa, aka jefa ta rijiya. Ba ta san abin da take yi ba ko da aka kawo ta, ko da muka kai ta asibiti ba san ma me take yi ba. Hakika mun ga abin al'ajabi, don sama da wata 2 ba ta magana, ta manta sunan kowa, ba ta san komai ba, ba abin da take iya faɗi ta ga Yusuf Muhammad Damba.
Ga wannan baiwa Allah wadda kun ka zo wannan ofis tare da ita. Kwanan baya an ce akwai wani abu da ya same ta. Za mu so mu ji daga bakinka da lallami ya faru.
Abin da ya faru da ita wani abin al'ajabi ne. Ta zo lokacin tana gidanmu misalin ƙarfe 6, mijinta ya aiko mata da ɗan cefanen da za ta yi ta je ta yi abinci. To ta bar gidanmu misalin ƙarfe 6, kimanin an kusa dab da tana kaiwa gidanta ana za a sallar magariba, in ba zan manta ba kamar 12 ga watan 7 ne, ranar wata Talata. An fara iskan hadari. To ana haka ta je cikin gidan bayan ƙarfe 9 na dare da rabi sai aka kawo mana ita an bubbuge ta. An bubbuge ta, jini na zuba kunnuwanta da bakinta da kuma nan wurin haɓarta. Muka zo asibiti da ita specialist, kuma an kada ta rijiya, an ciro ta rijiya. Wani bawan Allah, ƙanin surukinta, ma'ana baban mijinta dai, shi ya ciro ta cikin rijiya ya kawo mana ita cikin gida. Shi ma mijin yana wurin neman abincinsa bai sani ba.
Ya an ka tsamo ta a rijiya?
An tsamo ta a rijiya tsirara, ba komai a jikinta. An ɗauki wandonta na jikinta an ɗaure mata.
An ɗaure mata?
An ɗaure mata hannuwa, aka jefa ta rijiya. Ba ta san abin da take yi ba ko da aka kawo ta, ko da muka kai ta asibiti ba san ma me take yi ba. Hakika mun ga abin al'ajabi, don sama da wata 2 ba ta magana, ta manta sunan kowa, ba ta san komai ba, ba abin da take iya faɗi ta ga wannan ta ce ai shi ne. Ba ta san ka ba, ko da ta ganka ba ta cewa kai ne. Lokacin da hankalin ta ya ɗan fara farfaɗowa, tana ganin mutane, ta san kai ne amma ba ta san sunan ka ba, ba ta san komai ba, kamar dai an yi deleting ɗin ƙwaƙwalwarta. To ana hakan muna ta yi har ƙarfin mu ya ƙare, ba mu da komai. Tun muna abun kai abun da kake da hannunka da shi ya ƙare, wanda duk inda kake zuwa ka aro babu abun da za ka yi. Da waɗanda suke taimaka mana asibiti da yawa, waɗanda in suka zo suna taimaka mana daga ganin sai su taimaka mana. Mun yi zama specialist, muka je FMC. So ƙwaƙwalwarta dai ta yi deleting. A awon ƙwaƙwalwa an ba mu mu je mu mata awon ƙwaƙwalwa, to ba mu da ƙarfin da za mu yi. A hakan dai muka koma gida aka sallame mu. Haka nan muna ta iya ƙoƙarin mu abin da muke iya yi. Ga wahalar abinci, ga wahalar magani. Duk mun ruɗe, ban ma san me za mu yi ba. To ana cikin haka ranar wata Juma'a, ina ganin kamar yanzu sati 3 da suka wuce. Misalin ƙarfe 1 saura minti 2, 12:58. Sai na ga mijinta ya mun flash. To bani da kati waya ta, ban kira shi ba. Bayan an taso Juma'a sai muka haɗu da shi, sai ke gaya mani an kama mutum biyu cikin gidan shi, ya kama mutum biyu cikin gidan shi da sanduna. Sun shiga, shi ma sun shiga su buge shi ne da sanduna. Sai Allah ya taimake shi ya yi masa dabara sai ya fita gidan. Sai ya je kai report ga hukuma. Hukuma ta kama su. To amma mu ba mu da ƙarfin da za mu iya kes da su. Suna hannun hukuma. To muna neman jami'an gwamnati da wasu masu hannu da shuni da wasu hukumomi masu ƙarfi su zo su taimake mu, saboda ba mu iya kes da su. Don sun fi mu ƙarfi, gaskiya ba mu da ƙarfi. To Allah ya taimake mu yanzu wannan hukuma wadda take uwar kowa ce. Allah ya ba mu taimako, sun ga koke-koken mu, sun kira mu, kuma alhamdulillah sun shigo cikin lamarin. To yanzu haka sai suna hannun hukuma.
Su waɗanda an kama ɗin, an gano suna da wata alaƙa da ita wannan baiwar Allah abin da sun kamata?
Na'am. Haƙiƙa an gano suna da alaƙa da bugunta.
Me an ka gani?
Abin da aka gani, kamar da ta ba da shaida, wanda ta iske aka ta iske cikin gidan mai suna Muhammad Zakariya, ta san shi dama ɗan gari ne, ita ma garin ta tashi. Ta faɗi siffofin shi tun tana kwance, sai ta nuna masa ta ce ku kun san wanda ya buga.
Sai mu ce mun ba mu san shi ba. Sai ta ce ku bari in ya zo nan gidan wurin gani na zan gara muku shi. So kuma abin biri ya yi kama da mutum, don yana zaune muka dawo da ita asibiti ranar da aka sallama mu. Muna zaune da shi inda muke zama majalisar mu ɗaya da shi. To duk yaran da suke tare da shi sun ce bari su je su gano ta, amma shi bai tafi ba, sai ya tashi ya wuce. To duk sanda yara suna nan zaune tare da shi, don ni kai na ban san shi ba ne, ina zama wurin. Amma duk sanda aka ce za a ganin ta, wani abun mamaki sai ya tashi sai ya wuce, shi ba zai je wurin ba. Yana nan wurin hukuma, sai mama shi ta zo tana roƙon a jaye kes, sun sata kaya gidan, su biya kuɗin kaya a jaye kes ɗin, amma tare ita wadda aka buga sai ta ce mana lalle shi ne ya buge ta. Allah ya bata baki ta ɗan fara magana. Yanzu haka suna hannun hukuma. To amma hukumar Najeriya akwai matsala. Gaskiya akwai matsala, saboda in baka da ƙarfi ba za a maka adalci ba.
A lokacin da anka tsamo ta, ga yanayin da anka tsamo ta, an gano baya ga bugu akwai wani abu da sun ka mata?
Eh, gaskiya baya ga bugu akwai alamun sun yi raping ɗinta. Wanda take ba mamaki ma raping ɗin da suka yi ba ta ma san abin da take ba.
Ita bayan ta farfaɗo ta bayyana haka ne?
A bakin inda abin da take iya bayyanawa, bakin lokacin da ya buge ta ta faɗi ƙarƙashin ƙafar shi, lokacin take wani ganin wani tambo ga ƙafar shi. Bakin nan take iya faɗi don ya hura mata daga. Ta ba mu labari ya kunna daga, ya sha daga sosai, ya hura mata, hankalinta ya ɓace. Bakin nan bata san me aka yi ba, amma dai gaskiya ko da aka kawo mana ita da alama ya yi raping ɗinta. Ba ta san abin da take ba, ba ta san komai ba, ta manta komai da kowa.
A zuwan asibiti da kun kai, ko an ɗan yi bincike akan abin da shahi ɓangaren ƙila raping ɗin da ita?
To likitoci sun yi nasu bincike, iya bincike su, amma dai akwai takardun da suka ba mu, tunda ba mu fahimci ko aka yi ba, ba su faɗa mana an yi ba ko ba a yi ba.
A'a, ba wai an yi ko ba a yi ɗin ba.
Na'am.
Ai duk inda za a ga cewa ƙila namiji da mace an haɗu wuri guda, kuma ƙila a ce an isko wanga zandar, to akwai ƙila wani abu da zai faru nan.
So
Ma'ana ƙila an gano tana da ciki, ko kuma ƙila an auna wata cuta haka.
To an dai yi aune aune, tana da ciki kuma cikin ta bai samu matsala ba.
Ok, dama ko da an kai abin tana da ciki.
Ko da aka yi abin tana da ciki. Cikin ta kuma bai samu matsala ba, ya zuwa haka insha Allah mun san yana nan da ya suke.
Yanzu yaran suna ina da aka zargi?
Wayanda aka zargi suna hannun hukuma. Amma kuma mun ji kamar an ce an ba da belin su.
Kama ce ko an bayar kuna?
Akwai alamun ma an ba da belin su.
Alama ko To yanzu ga kun zo a yi ta wannan ƙungiya, me kuke so ta muku?
an ba da belin su. Abin da muke so a taimake mu a kare mana haƙƙin mu. Ta wannan ƙungiya ita uwar kowa ce. Duk wanda aka ci haƙƙin shi mun san insha Allah tana da iya ƙoƙarinta don ta ƙwato masa haƙƙinsa.
To Allah sa dace.
Assalamu alaikum. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau. Kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara.
A chairman, ga waɗannan bawan Allah sun kawo mata tai, ko in ce mata tai da ko in ce iyali ne a wannan hukuma taku na yanayin da ake ciki, inda wasu ɓata gari sun ka shigo gida ne sun kai mata aika-aika. Bayan sun kai abin kuma gaban hukuma, an ka saki waɗancan waɗanda sun kai wancan aika-aikar. A matsayin ku na ƙungiyar da ke fafutukar ganin cewa kun taimaki mai ɗan ƙaramin ƙarfi, kun ƙwato mai ‘yanci ne a inda shi bai iya ƙwato shi, ya kun ka ga lamarin kuma ya za ku shigo ciki domin tabbatar da cewa an yi abin da ya dace ga ita wannan baiwar Allah da an ka zalunta, an ka keta mata haddinta?
To, wagga magana ce wadda muka ganin cewa duniya ta gama da ganin ta kafin mu shigo ciki. Jiya bayan sun zo sun shigar da koke, na gani ga social media inda sun kai kuwa suna neman agajin hukumomi a jihar Zamfara ko kuma ƙungiyoyi ire-iren masu zaman kansu a jihar Zamfara ko kuma wasu mutane masu agaza marasa ƙarfi a jihar Zamfara. So bisa ga haka mun gani ga social media kuma sun zo sun yi koke kai tsaye, wanda yake ko da ba su zo sun kai koke ba, tun da mun gani gaskiya nemo su za mu yi, saboda muna da alhaki ga duk talakan da a jihar Zamfara. Duk wani marasa galihu ko mara ƙarfi ko wanda ke neman agajin wata hukuma ko kuma wata ƙungiya ta human rights ko wasu mutane, to suna da alhaki da wannan ofis, kuma muna da alhaki balle a zo a yi koke gabanmu. Insha Allahu za mu yi tsaye gadan-gadan bisa ga cin amana aure da kuma keta haddin aure Da kuma cin mutuncin shari'a da kuma ainihin keta dokoki na ƙasa, insha Allahu, da kuma cin mutuncin maƙwabtaka, in Allah da za mu iyayenmu wajen ganin cewa waɗannan mutane sun tabbatar da abin da sun kai laifi ne, in ma ba sani balle da ma sun sani. Kana muna godiya ga ainihin ƙungiyar lauyoyi ta duniya da kuma ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma mutanen da suke kallon mu a American, Saudiya, Ghana, Maiduguri, irin ƙudurin da suke da shi na alheri, da kuma Lagos da kuma duniya baki ɗai da ƙasa da jihar Zamfara baki ɗai, da masu ba mu gudunmawoyi kala-kala, da masu son shigowa cikin matsalolinmu, da masu son tsallakowa su ba mu agaji a jihar Zamfara. Muna godiya gare su, ko muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Dukkan matsalar da ke jihar Zamfara muna iya abin mu in Allah da yanzu muna iya magance ta. Idan buƙatar mu nemi tallafin ku ko mu nemi gudunmuwar ku ta kama, za mu neme ta koyaushe. Amma ga yanzu alhamdulillah muna iya gama da matsalolinmu, kuma Allah ya iya muna, kuma na ƙarewa da matsalolinmu da gudunmuwar da kuka ba marasa galihu a jihar Zamfara da mutanen da ke neman taimako ɗaiɗaiku a jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri. Kana wayannan bayin Allah masu ƙarfi da rauni, musamman ita ma wannan mata da take cikin wani mawuyacin hali, har yanzu ba ta san, ba ta cikakken gane halin take ciki, ba ta iya magana, kuma har yanzu ta rasa lahiyarta. Dukkan mai iya ba ta gudunmuwa kai tsaye, muna nema mata gudunmuwa kai tsaye wanda za ta samu ta dawo cikin hayyacinta kuma ta dawo cikin lahiyarta. Maganar shari'a kuma insha Allah za mu tsaya gadan-gadan mu bi wannan shari'a, kuma za mu bayyana muku halin da shari'a take ciki da kuma sakamakon da ya faru a bayan kammala shari'a. Kana dukkan masu neman mu don ƙorafi ko koke ko jin halin da wannan shari'a take ciki, ana tuntuɓar mu ta namba waya 08132494755, kuma ana iya samun mu a ofis na number 25 26 a Kambar Plaza a gaban Jari Bola kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara, a gaban Dole inda ake sai da babura a jihar Zamfara. Assalamu alaikum, muna godiya.